Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 11 da mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duniya ta shafe shekaru 10 a jere cikin matsanancin zafin da ɗumamar yanayi ya haddasa. Shugabannin ƙasashen duniya kuwa na ci gaba da alhini kan mutuwar tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter. Wani bincike kuwa ya nuna kusan yara miliyan 5 ne ke gararan ba a kan tituna a Najeriya, ko dai marayu ko kuma waɗanda aka yi watsi da su.
Abin da marayu suke fuskanta akwai rashin kulawa, musamman ta wajen ilimi. Ko da ko mahaifinsu ya rasu ne, an bar uwa da 'ya'ya takwas ko tara wanda ba ta da yadda za ta sa 'ya'ya a makaranta, za ta gansu suna ta yawo a kan titi.
Yayin da kuma dangantaka ke ƙara tsami tsakanin Faransa da Jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar sun dakatar da kamfanonin sadarwar Faransa da suke Nijar ɗin.
Hankali na ya nihi wurin kaman leƙen asiri da wayansu abubuwa na tsaron ƙasa, shi yasa gwamnati ta liƙe su. An hana 'yan ƙasa su yi aiki da wannan kamfani.
To za kuma mu je kiran da Amnesty International ta yi a kan kawo ƙarshen yaƙin Gaza, amma bari mu fara da labaran duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duniyar ta daure wa tsananin zafin da ba a taɓa gani ba har na tsawon shekaru 10 babu ƙaƙƙautawa. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira lamarin da bayani dalla-dalla kan sahihin sauyin yanayi.
Today, I can officially report that we have just endured a decade of deadly heat.
Ya ce a hukumance a yau zan sanar da ku irin matsanancin zafin da duniya ta samu kanta a ciki shekaru 10, ciki har da shekarar nan mai karewa.
Top 10 hottest years on record.
Ya kamata mu ɗauki matakan gaggawa na rage yawan gurɓataccen hayaƙin da ake fitarwa da kuma rungumar makamashi mai inganci. Masu hasashen yanayi dai sun ce sauyin yanayin shine ya haddasa ambaliyar ruwa da guguwa da fari a wasu sassan duniya. Shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da bayyana alhini da tunawa da tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter, wanda ya rasu yana da shekara 100 a duniya. Shugaba Xi Jinping na China ya jinjina masa kan rawar da ya taka na kulla hurɗar diplomasiya tsakanin ƙasashen su. Shi ma shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya bayyana Carter da mai fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya. Shugaba Abdul Fattah al-Sisi na Masar ya ce wato shi ma ya jinjina wa Carter kan rawar da ya taka na tabbatar da yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ila. Ya ce tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba. A shekarar 2002 ne dai kwamitin kyautar Nobel ta zaman lafiya suka karrama marigayi Carter kan gwamman shekarun da ya ɗauka yana ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da kuma sasanta rikice-rikice. Shugaba Joe Biden na Amurka ya sanar da ƙarin tallafin soji da tsaro ga Ukraine wanda ya kai kusan dala biliyan 2.5.
Opta delivers the best trading conditions 20.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ya rage mako guda Mr. Biden ɗin ya kammala wa'adin mulkinsa. Sai dai kuma ana nuna damuwa kan yiwuwar sabon shugaban Amurka Donald Trump ka iya rage tallafin ƙasar ga Ukraine. Mr. Biden ya ce samar da tallafi ga Ukraine ɗin domin kare kai daga mamayar Rasha na ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da gwamnatinsa ta sa a gaba. Ya kuma ƙara da cewa tuni ma'aikatar tsaron Amurka ta fara ƙoƙarin aiki wa Ukraine ɗin dubun dubatar makaman atilari da rokoki da motoci masu silke. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An fara zaman makokin mako guda na ƙasa baki ɗaya a Koriya ta Kudu bayan mummunan haɗarin jirgin saman da ba a taɓa gani ba cikin gwamman shekaru a ƙasar, lamarin da ya ajalin mutum 109. Muƙaddashin shugaban ƙasa Choi Sang-mok ɗaya ya ba da umarnin gudanar da binciken gaggawa kan musabbabin wannan haɗarin. An kuma fara binciken wato irin jirgin wanda ya hatsari a jiya Lahadi, samfurin Boeing 73. Sannan kuma masu bincike ke duba yiwuwar ko tsuntsaye ne suka haddasa faduwar jirgin.
Now, bird strike is when a plane flies through a flock of birds and some of the birds get ingested into the engines and they can then cause the engines to stall.
Wakilin BBC ya ce tsuntsaye ka iya haddasa haɗari idan jirgin ya keta dandazonsu a sararin samaniya kuma suna da shiga cikin injin jirgin, ta yiwu kuma hakan ne ya janyo birkin jirgin ya ƙi aiki a lokacin da zai sauka. Sai dai mutane na ɗasa ayar tambaya kan me yasa aka sanya shingen kankare a titin saukar jirgin, lamarin da ya sanya shi kamawa da wuta a lokacin da ya faɗi.
'Yan sanda a Kenya sun tarwatsa masu zanga-zanga kan ɗaukewa da tilastawa matasa masu fafutuka ɓuyan dole wanda aka yi zargin jami'an tsaro da haddasawa. 'Yan sandan dai sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa masu boran a biranen Mombasa da Nairobi, inda suka kira zanga-zangar wato haramtacciya. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam dai sun ce akalla mutane 82 aka sace, yayin da wasu 29 kuma ba a san inda suke ba. A ɓangare guda kuma shugaba William Ruto ya yi alƙawarin kawo ƙarshen sace mutane da kuma farfado da aminci tsakanin jama'a da jami'an tsaro, sai dai kuma har yanzu hakan bata samu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duniya ta daure wa tsananin zafi wanda ba a taɓa gani ba har na shekaru 10 babu ƙaƙƙautawa. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniyar dai Antonio Guterres ya kira lamarin da bayani dalla-dalla kan sahihin sauyin yanayi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a kawo ƙarshen amfani da hayaƙi mai gurɓata muhalli zuwa sabon tsarin makamashi. Ya ce shekara ta 2024 ta kasance shekarar da aka fi fuskantar wannan matsala ta tsananin zafi. Da yake magana a wani saƙon sabuwar shekara, Antonio Guterres ɗin ya ce,
Today, I can officially report that we have just endured a decade of deadly heat.
Yau a hukumance zan iya sanar da cewar mun yi juriya gwamman shekaru kan matsanancin zafi.
The top 10 hottest years on record happened in the last 10 years, including
Sun kasance shekaru 10 da aka fuskanci tsananin zafi a tsawon shekaru 10 da suka gabata, ciki har da ta 2024.
This is climate breakdown real time. We must exit this road to ruin, and we have no time to lose.
Wannan shine taɓarɓarewar yanayi a rayuwa ta haƙiƙa. A shekara ta 2025 da za mu shiga, tilas ne ƙasashe su kawo ƙarshen amfani da makamashi mai gurɓata muhalli tare da haɓaka amfani da sabon tsarin makamashi.
In 2025, countries must the world on a safer path by dramatically slashing emissions and supporting the transition to renewable and supporting the transition to renewable.
Hakan abu ne mai yiwuwa kuma za a iya cin masa.
And it is possible.
Sai dai Mr. Guterres ya ce akwai dalilai da za su sa a samu ƙwarin gwiwa.
Even in the darkest days, I've seen hope power change.
Ko a lokacin da ake fama da wannan matsala, muna fatan a samu sauyi.
I see hope in activists, young and old, raising their voices for progress.
Ina ganin haske yadda ƙanana da kuma tsofaffin 'yan gwagwarmaya na rajin kare muhalli na ci gaba da kiraye-kiraye don ganin an samu sauyi.
I see hope in humanitarian heroes overcoming enormous obstacles to support the most vulnerable people. I see hope in developing countries fighting for financial and climate justice.
Ina da ƙwarin gwiwar cewar gwaraza a fannin jin ƙai na ci gaba da ƙoƙarinsu na kawar da waɗannan shingaye don ganin an tallafa wa mutane marasa galihu.
I see hope in scientists and innovators breaking new ground for humanity. And I saw hope in September. World leaders came together to adopt the Pact for the Future.
Ƙungiyar da ke kula da yanayi ta duniya ta ce amfani da makamashi mai hayaƙi da ke gurɓata muhalli na taka rawa wajen sa sauyin yanayi ya sauya shekara zuwa shekara, inda ake fuskantar tsananin sauyin yanayin da suka haɗa da ambaliyar ruwa da guguwa mai ƙarfi da kuma fari.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta buƙaci shugabannin duniya da su gaggauta sanya baki domin kawo ƙarshen zub da jinin da ake yi a zirin Gaza. Ƙungiyar ta gabatar da wani rahoto bayan binciken da ta gudanar, inda ta yi zargin cewa kisan ƙare dangin da ake a yankin na zirin Gaza ya yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 40,000 cikin shekara guda. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawal ƙarin bayani game da wannan rahoton.
Abin da ya haɗa mu gaba ɗaya shine dukkan mu 'yan adam ne. Bai kamata a ce a cikin shekara guda a kashe mutum 41,000 da wani abu, daga ciki yara 13,019. To wannan masifa ce, kuma duniya bai kamata ta zira ido tana gani ta ƙi takawa Isra'ila birki ba.
Kamar me wannan rahoto ya kunsa baya ga alƙaluma na yawan waɗanda suka rasa ransu a zirin Gaza ɗin?
To wannan rahoto yana nuna irin kalamai na ƙasƙantar da Falasɗinawa da kuma matakai da aka ɗauka na dakatar da shigar da ruwa wurinsu, hana su a shigar da abinci wurinsu wanda ya haddasa yunwa, da kuma rusa makarantu da rusa asibitoci da rusa duk wani abu wanda ya shafi sana'a. To wannan muna ganin cewa kisan ƙare dangi ne, kuma ta'annati ne ake wa al'ummarsu domin a shafe su daga doron ƙasa baki ɗaya. Shine abin da wannan rahoto ya fito da shi, kuma dokokin ƙasa da ƙasa sun haramta aikata irin wannan, kuma ya kamata a shugabannin Isra'ila da suke da hannu a cikin wannan abun a taka musu birki, a ɗau mataki a kansu.
Wanne kira kuke da shi ga shugabannin duniya yayin da kuka gabatar da wannan rahoto da yake ɗauke da yawan mutanen da suka rasa ransu da kuma hali da na kunci da ake ciki a zirin Gaza ɗin?
To abin da muke cewa shine ƙasashe musamman irin su Amurka da Jamus da Birtaniya ya kamata su daina aika makamai ga Isra'ila. Muna ga wannan mataki ne mai kyau. Sannan muna ganin cewa abin da ya kamata su fara yi bayan sun daina ba da makamai, sannan su daina taimakawa Isra'ila a yaƙin da take yi da kisan da take yi wa Falasɗinawa. Kuma su daga ɓangaren Falasɗinawa su ma muna gaya musu akan cewa su saki 'yan Isra'ila da suke riƙe da su suka yi garkuwa da su domin kamata ya a ce sun sake su. To dukkan su ɓangarorin muna gaya musu akan cewa abin da suke yi bai dace ba, kuma ya kamata a ɗau mataki, duniya ta sa baki a sako waɗannan 'yan Isra'ila da aka riƙe, sannan su ma kuma mutanen Isra'ila su dakatar da kisan ƙare dangi da suke wa Falasɗinawa. Duniya da shugabanni har Najeriya ma ya kamata ita ma ta fito da babban murya ta yi Allah wadai da wannan kisan ƙare dangi, ta yi kira da a hana shi.
Mecece fargabar ku Amnesty International idan aka ci gaba da tafiya a haka ba tare da shugabannin duniya sun sa baki ba a wannan rikici da ake fama da shi, mecece fargabar ku da kuke ganin wani abu zai iya faruwa?
To fargabar mu ita ce a duniyan nan da kake gani irin wannan kisan kare dangi ya faru a Rwanda a shekara ta 1994, wato 1994 kenan. To muna fargaba cewa a lokacin da na Rwanda ya faru an ɗauka ba zai ƙara faruwa ba, to sai gashi yana ƙara faruwa. Mun ga yadda yake faruwa yanzu a Sudan, ana bi ana kakkashe mutane, ana ƙona garuruwa, ana shafe iyalai da al'ummomi gaba ɗaya daga doron ƙasa. Muna ganin wannan bala'i ne. Idan kuma ya ci gaba a Gaza, to ba mu san a ina kuma zai faru ba. Idan wasu suka ga sun yi, 'yan Isra'ila sun yi sun kai labari, to su ma za su ce a bari mu, kuma ba wanda isa ya taka musu birki. Don haka duniya za ta zama kawai wani fage na zubar da jini, wanda yake da ƙarfi ya kashe mara ƙarfi. To wannan bai dace ba, ba haka ya kamata duniya ta kasance ba.
Malam Isa Sanusi kenan, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sanar da haramta ayyukan kamfanonin sadarwar ƙasar Faransa na Camusat da kuma Activoco. Wato Activeco a duk faɗin ƙasar. Hakanan an jima an kuma haramtawa duk wani ɗan jamhuriyar Nijar ɗin ko wani kamfanin ƙasar yin hulɗa da waɗannan kamfanonin da ke aikin sadarwa, musamman ma dai ta yanar gizo da makamashi a ƙasar. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da hukumomin mulkin sojin Nijar ke ci gaba da ɗaukar matakan korar kamfanonin Faransa daga ƙasar a ƙoƙarin raba gari da ita baki ɗaya. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa a hukumance, ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliyu ya bayyana cewa babu wani mutum ko kamfani a Nijar da aka yarda ya yi aiki tare da su ko amfani da kayansu. Ko da yake har yanzu hukumomin ƙasar ta Nijar ba su fito suka bayar da cikakken bayani ba kan dalilan da suka kai su ga yanke wannan tsatsauran hukunci. Amma wasu 'yan ƙasar irin su Abbas Abdulaziz, wani masani kan harkar sadarwa, na ganin matakin na da nasaba da leƙen asiri a tunanin shi.
Hankali na ya nihi wurin kaman leƙen asiri da wayansu abubuwa na tsaron ƙasa, shi yasa gwamnati ta liƙe su. Ba wai sun rubuta ba ne, ni a lissahi na kenan, tunda in aka ce an liƙe wannan kamfani kuma an hana 'yan ƙasa su yi aiki da wannan kamfani, don akwai abubuwan da isa an ka liƙe su.
Ko da yake Galiu Alasan, ɗan fafutuka da adawa da gwamnatin mulkin soja, na ganin ba wani nan wata manufa ce dai ta daban ga gwamnatin.
Mun san da sani, kowa san da sani, matakai ne da suke doka wanda yake ba su amfani talakawa ba. Su abin da tahiyar su take, sai su tashi su laka ma societe karya, su aza mata shiri, su laka mata kashin kaji, su ce a tana espionan su, ko ta musu laifi kaza, ko ta yi laifi kaza, ko kuma kuɗi suke so su kama ga societe kin. Amma dai duka dai zancen inda yake so ne suke kawai su cire incin wannan societe ga aikinta, don akwai mutumin su da suke so su ba.
Sai dai kuma wannan haramcin na iya haifar da sakamako da dama a kasuwar sadarwa a Nijar kin. Matakin da gwamnatin ta ɗauka tare da aiwatar da shi nan take na iya yin babban tasiri kan ayyukan da ake gudanarwa a halin yanzu, musamman aikin samar da wutar lantarki a hasumiya ta sadarwa, inda Camusat da Activeco suka shiga tsakani. Haka kuma batun yake a fannin tattalin arziki da zamantakewa dangane da guraben aiki da ci gaban ma'aikatu. Sai dai Abbas Abdulaziz ya ce ba wani tasiri da hakan zai haifar.
Babu wani problem da zai samu a ƙasar Nijar.
Don an liƙe wani kamfani da ke aiki da wata kamfani da ta jima ma cikin Nijar. Wannan liƙiya da aka yi musu, komin aikin da suke yi, komin aikin da suke yi bai kawo cikas cikin harkar telecom, tunda Nijar kamfani huɗu adda kwai na kamfanin telecom.
Wannan matakin kuma ya zo ne watanni 2 bayan Vantage Capital, wani asusun zuba jari na Afirka ta Kudu, ya zuba jarin dala miliyan 71.6 a Camusat don tallafawa faɗaɗa shi a Afirka da kuma biyan buƙatun masu tasowa na hanyoyin sadarwa don inganta hanyoyin samun fasahar dijital. Camusat, wanda ke cikin ƙasashen Afirka da dama da suka haɗa da Senegal, Kamaru, Cote d'Ivoire da Mali, na taka muhimmiyar rawa wajen tura kayayyakin sadarwa a nahiyar. Har ila yau, wannan haramci na iya yin tasiri sosai ba wai a Nijar kin ba kawai, tare da kawo cikas ga ayyukanta a duk faɗin yankin da kuma shafar ayyukanta a faɗin Afirka.
To a gaida Cima'ila Isufu. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kusan minti 16 a jamhuriyar ta Nijar da kuma makwabciyarta Najeriya. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To a farkon shirin kun ji ana jimamin rasuwar tsohon shugaban Amurka Jimmy Carter. Masu fafutukar kare haƙƙin ƙananan yara a Najeriya na ganin cewa marayu a ƙasar ba sa samun kulawa da kuma gatan da suke buƙata domin samun rayuwa mai inganci. A cewar su, marayun waɗanda ake hasashen sun kai miliyoyi kuma adadinsu na ƙaruwa a ƙasar, suna fuskantar matsaloli wajen neman ilimi, kula da lafiya, ciyarwa da kuma wasu abubuwan jin daɗin rayuwa. Ga rahoto na musamman da Aisha Aliyu Ja'far ta haɗa mana.
Da wuya a iya cewa ga yawan marayun da ake da su a Najeriya. Bayanan da na tattaro daga wasu jihohi sun nuna cewa ba a cika baiwa ƙoƙarin tattara alƙaluman marayu kaɗai muhimmanci ba, mai yiwuwa saboda dalilai masu yawa. Wata ƙungiya mai suna SOS Children's Village a 'yan watannin nan ta yi iƙirarin cewa.